Wanda ya shiga mai gwagwarmayar rayuwa. Amma duk mutumin da ya ce zai ja gefe, baya son ƙalubale a rayuwarsa, to kamar yadda malamai suke faɗa, za ka zo a ala ko raka koma a ladan gabe. Irin abin da ake cewa idan yaro jariri ya mutu a ce ya koma, to kai ma za ka mutu a ce ka koma, baka shuka komai a duniya ba. Amma maza jarumai a duniya, to ƙalubalen rayuwa baya hana su yin abin da suke ganin shine daidai. Kuma shi duk wanda ya tunkari ƙalubalen duniya, daman magana zaman lafiya ta ƙare masa. Cewa zaman lafiya ma'ana zai ta fuskantar ƙalubale, yau kaza, gobe kaza, gobe a zaga, jibi a hantara, gata kila ma a kama a ɗaure. Wannan ba zai canja komai ba ga wanda ya fahimci mecece rayuwa, me duniya. To da haka masu tunani, masana, malamai, haka abin da suke faɗa kenan. Hubbus salamati yusni anil ma'ali, an gane ko? Wa yugril mar'a bil kasali, ko wani abu makamancin haka. Suka ce hubbus salamati, san ka zauna lafiya, yusni anil ma'ali, shi yake hana ka samun ɗaukaka, shi yake hana ka samun ɗaukaka. Amma duniyar nan ba wajen zaman lafiya bace ba ga duk wanda ya san mecece duniya. Kuɗi kake so, ƙalubalen kuɗi suna nan. Mulki kake so, ƙalubalen mulki suna nan. Da'awa kake yi, ƙalubalen da'awa suna nan. Kamar yadda ƙalubalen fashi da makami ma yana nan. Abinda kullun zaka rinka fahimta, in dai kana daidai sai kake fahimta, sai kake fuskantar ƙalubale, ba daina ake ba. Ka tunano tun yaushe ake kashe barayi, an daina sata? Tun yaushe ƴan daba suke faɗa suke kashe junansu, sun daina daba? To shikenan kuma sai wanda yake cewa ai daidai dan barazanar kisa ko ɗauri sai sa ai daina? To baka san rayuwa ba. In kai haka kayi asara. Ka tambayi 'yan kasuwa nawa aka kashe a hanyar Legas, wasu 'yan fashi suka kashe su, wasu mota ta yi haɗari ta kashe su, an daina fatauci. To duk lokacin da kake tsoron ai wani abokina tare muke kasuwanci, 'yan fashi sun kama shi, ai wani abokina tare muke fatauci, mota ta barar da shi ya mutu, da haka ni na daina. Maganar banza kake, baka san duniya ba, baka san rayuwa ba. Wannan sai hana kai ka mutu? A'a, wani da kaga ya mutu a hanyar fataucinsa nan kaddararsa take, bai isa ya guje wannan ba. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza allazina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim. Allah ya ce gaya musu, ko a ɗakunan ku kuke kwance, idan muka kaddara mutum zai mutu a wani waje, sai ya taka da kafarsa ya kai kansa wajen. An ce wata rana mala'ikan mutuwa zai zo wajen Annabi Suleiman, wanda Suleiman kun san yana hawa dadduma ta ɗauke shi ta kai shi waje mai nisa. Tafiyar da daddumar take da Annabi Suleiman na wuni ɗaya, in jirgi ne zai yi sai ya yi wata 2. Wali Sulaiman riha guduha shahrun wa rawahuha shahr. Allah ya ce Sulaimani iska ce take ɗaukar sa in yana so ya je waje, domin sarkin duniya ne. Yanzu nan wata matsala za ta kama a ƙarshen bangon duniya, wanda jirgi ne zai kai shi kafin a je a yanki tiket ai kaza, kuma ana so a ga shugaban ƙasa a wajen. Da haka sai Allah ya hore masa iska kawai da yana son zuwa waje. Malamai suka ce wata dadduma ce da shi, da ya hau in ya kira wani sunan Allah, yayi wa Allah zikiri, sai iska ta ɗauke shi. Tafiyar da za ta yi da shi da safe, in jirgi ne sai yayi wata ɗaya bai je wajen ba. Ta dawo da shi da yamma, in jirgi ne sai yayi wata ɗaya bai dawo ba. In ta kai shi da safe ta dawo da shi da yamma, in jirgi ne wata 2 zai yana tafiyar bai kai ba. To amma duk da haka wata rana mala'ikan mutuwa zai zo duniya, kuma zai zo ya ɗauki ran wazirin Annabi Suleiman ko wani daga cikin 'yan fadarsa. Kuma an gaya wa mala'ikan mutuwan zai ɗauki ran shi wannan mutumin ne a ƙarshen bangon duniya. Amma kuma mala'ikan mutuwa da ya zo wajen Annabi Suleiman sai ya gan shi, sai ke ta mamaki. Gashi dai a bangon duniya aka ce zan ɗauke shi kuma saura minti kaza. Kuma gashi a nan, kuma shi ba Suleiman ba ballantana ya kai iska ta kai shi. To yaya kenan? Allah yana so ya nuna wa mala'ika ikonsa. To shine shi mala'ikan da ya zo suka gaisa da Annabi Suleiman sai yake ta kallon mutumin yana mamaki. A sifar mutum ya zo, yake ta kallon mutumin, yake ta kallon sa yana mamaki. Sai ya tashi ya fita. To shine sai shi mutumin sai yake cewa Annabi Suleiman, wannan mutumin da ya zo yana ta kallo na, ya dame ni da kallo. Waye shi? To shi Annabi Suleiman ya san shi mala'ikan mutuwa ne, amma bai san me ya zo yi ba. Sai ce mala'ikan mutuwa ne, gaishe ni ya zo yi. Sai ce da Allah ma rabu da shi, sadar duma ka ta ɗauke ni ta kai ni bangon duniya. Ashe meeting point din zai je. Shi mala'ikan mutuwa tuni ya tafi yana jiran sa.
Kawai shi kuma ya ce a sa iska ta kai shi. Sai Annabi Sulaiman ya ce to iska ɗaukar shi ki kai shi bangon duniya. Tana ɗaukar sa ta dire shi suka yi kicibis. Ashe kai kansa yayi wajen ajalinsa da kansa. To shine mala'ikan mutuwan bayan ya ɗauki ransa a wajen sai ya dawo wajen Annabi Sulaimana. Ya ce abin mamaki, ɗazu da na shigo kaga ina ta kallon wani mutum. Sai ya ce ƙwarai, ai bayan ka fita ma ya sa na ɗauke shi in kai shi. Ya ce to ai shi Allah ya ce in je waje kaza ɗauransa, na ɗauki ransa a can. Da haka malamai sukan kawo wannan kissar dan ta nuna maka buwayar Allah. Ba a gujewa ajali, ba a gujewa mutuwa. Duk ranar da Allah ya yauce ranar mutuwar wani, wallahi minti ɗaya baka isa ka, me minti sakan baka isa ka ƙara ba. Sakan. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. To kaga duk mutumin da ya fahimci wannan a tsarin rayuwa, mutuwa ba ta tsorata shi. Abin da ya sa a gaba kawai shine abin da yake gabansa. Idan Allah ya maka gaman katari, gaskiya ce a gabanka, to take mata totur. Abin da kanikawa suke cewa kai ta kwano, tafi a miliyan. Domin idan mutumin banza ne ma, yadda kake take wa gaskiya totur, shi ma na banza haka yake take mata. To na banza bai daga totur ɗinsa ba, sai na gaskiya ya daga. Haba, haba. Duk yadda za ka yi wa'azin mutuwa, wa'azin kwanciyar kabari, wa'azin tashin alkiyama, haka fa baya sa ɗan fashi ya daina fashinsa. Wani kana gama wa'azin ma yana za mu fita operation, malam ai mana addu'a. To sai kai da zaka ce Allah ya ce, annabi ya ce, kuma sai ka fasa. A'a, ba a haka. To da haka wannan shine kalubalen rayuwa. Duk mutumin da yake tsoron kalubalen rayuwa ba zai zama komai ba a duniya. Zai zo a ala kore kuma a ladan gabe. Zaka zo ka mutu ana maƙotanka sai an rinƙa musu kwatancenka. A ai maƙocinmu ne, a nan ne yake sallah fa. An kasa gano ka saboda baka shiga gwagwarmayar duniya ba. Amma ka shiga gwagwarmayar rayuwa, to ɗan da yake cikin uwarsa ne kaɗai ba zai san ranar da ka mutu ba. Wannan kuma ita ce mutuwar manya. Sayyid Qutb ɗaya ne daga cikin jaruman wannan zamanin. Daga 1950 zuwa yanzu aka yi su, da su da irin su Hassan al-Banna da sauransu. Sayyid Qutb ɗan ƙasar Misra ne, rataye shi aka yi mutu a ƙasarsu. Akan littafi ɗaya da ya rubuta, a kansa aka ce ko ya canja fatawarsa ko a rataye shi, ya ce ya yarda a rataye shi. In dai gaskiya ce a kanta ba zai ɗaga ba. Irin ƙalubalen da Imam Ahmad ya gamu da shi lokacin fitnatu khalqil Qur'an, malamai da yawa an kashe su akan wannan, akan fatawa ɗaya. Da mu canja gaskiya za mu canja? A'a, in dai wannan ran ne gwanda mu haƙura da shi. To Sayyid Qutb yake ba da labari, shi asalinsa mutumin Misra ne amma mazaunin Faransa. Irin Larabawan nan ne 'yan sharholiya, an shekara 40 ko sama da haka kyakkyawar Fatiha ba iya ba. To amma kun san sanadiyar shiriyarsa sai da ya zo ya zama zakakurin malamin musulunci, har tafsiri ke gare shi a yau fi zilalil Qur'an. Yace sanadiyar shiriyarsa, shi da kansa yake bani labari, ya ce sanadiyar shiriyarsa yana birnin Paris, akwai wata babbar coci da ba a kaɗa ƙararrawarta sai wani abu mai muhimmanci ya faru a Faransa, a birnin Paris. Yace to kawai ran nan sai ji ana ta kaɗa ta, ana ta kaɗa ta, ana ta kaɗa ta. Kuma in ana kaɗa ta duk gari zai ɗume ya ɗauka. Ga wanda ya san Kano, tsohuwar Kano a da can shekara 30 baya, akwai wani agogo a ƙofar kudu. A ƙofar kudu akwai wani agogo, an gane ko? Yanzu a sakatariyar Kano Municipal ginin sa yake. Wannan agogon shekara 30 zuwa 35 baya idan ya buga a Kano duk cikin badala ana ji. An ce turawan mulkin mallaka ne suka sa shi, domin wannan wajen shine ofis ɗin gwamnan turawan mulkin mallaka, ko inda dai suka zauna suka yi aiki. To sun yi wannan agogon ƙato, idan lokacin aiki yayi ko lokacin tashi daga aiki in ya buga duk ma'aikata za su ji, duk gari zai ɗauka. To kamar irin wannan agogon ne ita wannan ƙararrawar take a cikin birnin Paris a wata coci. Yace to tai ta bugawa, tai ta bugawa, sai ke tambaya wai yau me yake faruwa ne ake ta buga wannan ƙararrawa? Sai aka ce ai wani babban malami ne ya mutu a Misra, ana murnar mutuwarsa a lokacin Hassanul Banna, lokacin da aka harbe Hassanul Banna. Yace to daga nan ne ya fara mamaki, yanzu akwai wani ɗan adam musulmi ba bature ba Wanda kimarsa da darajarsa take tada hankalin arna har in an kashe shi suke murna. To shine yake bibiyar tarihin waye Hassanul Banna, wanda sanadiyar shiryuwarsa kenan. Yace to tun daga nan ne rayuwarsa sai ta fara canjawa, sai rayuwarsa ta fara canjawa. Daga nan har Allah madaukin sarki ya sa masa kishin addinin sa da dawowa ya karanci addinin, kuma har yayi ta karance karance, yayi ta rubuce rubuce, wanda ashe Allah ya kaddara a sanadiyar wannan shi ma zai bar duniya. Wannan ita ce rayuwa. Bambancin mutuwar kima da mutuwar wulakanci shine yin ta akan gaskiya. Raƙumin da ya mutu a kurki mutuwa ya fa, ko ba haka ba? Karen da ya mutu a bola mutuwa ya. Rai ke gare su, rai ke gare ka. Me bambancin mutuwar ka da tasu? Aikin da ka mutu kana yi shine bambancin kawai. Amma idan mutum yana aikin banza a rayuwarsa, babu bambanci mutuwarsa da mutuwar kare, duk ɗaya ce. Ana rufe gawarka ce kawai don mutunta jikin ɗan adam, amma ba don mutuwarka ta bambanta da ta kare ba. Yadda zaka gane ma kare ya fi ka kima, sai an je lahira Allah zai wa kare abin da kai zaka nemi ya maka, ya ce ba zan ba. Domin idan aka je lahira Allah ya yi hisabi, duk dabbobi bayan an gama musu hisabi Allah zai ce ku zama ƙasa, amfaninku ya ƙare. A lokacin kafiri zai yi burin shi ma ya zama ƙasa, Allah ya ce a'a baka isa ba. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Kafiri sai ya ce ya Allah ni ma a maida ni ƙasa, ya ce baka isa ba, yau kare ya fi ka daraja, inda kare je kai baka isa ba ka ne ba. Wannan shine ga dukkan mai hankali da tunani, ya zan yi in bambanta mutuwata da mutuwar karnuka? Ya zan yi in bambanta rayuwata da rayuwar dabbobi? Ya zan yi mai makomata ta bambanta da makomar dabbobi? Wannan kuma sai ka shiga gwagwarmayar rayuwa ta yin daidai da ƙoƙarin aikata daidai da ƙoƙarin yaɗa daidai da ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga daidai. Kowa gwargwadon matsayinsa, kowa gwargwadon ajinsa, kowa gwargwadon damar da Allah ya bashi. Amma ka ce kai duniya za ka zama ɗan ba ruwanmu, kai ɗan kallo ne, wannan ƙarshen asara da taɓewa kenan. Da haka Allah maɗaukakin sarki ka raya mu akan gaskiya, ka kashe mu akan gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ka samu mu zamo cikin waɗanda addinin musulunci zai yi alfahari da su. Allah ka sanya mu cikin wanda rayuwarsu za ta zamo sanadin shiryuwa da gyaruwa ta da yawa daga cikin al'umma. Allah ka sanya mu cikin waɗanda rayuwarsu za ta zamo sanadin canjawar rayuwar da yawa daga cikin al'umma daga ba daidai ba zuwa ga daidai. Wannan shine ribar rayuwa. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. A nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.